Ku juyo shi nan, amma in na wuce tambaya shi sai kai zooming ɗin shi ya cika ɗan ban biron nan da wayata don za mu sanar da mutane mun fara. In ka shirya kawai ka ce in ka shirya. To masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda muka ambata cewa a wannan rana ta Juma'a 16 ga watan 5 shekara ta 2025 akwai shiri da za mu kawo muku kai tsaye a wannan kafa tamu da kwamandan Fatun Layya na wadda National ta turo zuwa jihar Kaduna, wadda kuma insha Allahu za mu zanta akan al'amuran abin da ya danganci wannan aiki na fatun layya da yake gabanmu, wanda yake na wannan shekara ɗin da za a gabatar. Fatanmu za ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance. Zan so shi baƙon namu mu ji sunan shi daga bakin shi. Akaramakallahu, muna tare da wane?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الكريم سيد المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Abdullahi Magaji, wanda aka fi sani da Turƙashin Izala, Turƙashin Sunna, kuma National Intelligence Officer na Majalisar Agaji ta ƙasa, sa'ilin nan kuma kwamandan fata na wannan shiyya ta jihar Kaduna wanda aka turo a wannan shekara ta 2025.
To, ranka shi daɗe, gashi a bana ma kamar yadda in ban manta ba wancan shekaran kai ne ka zama kwamandan fatu na jihar Kaduna wadda ka wakilci wannan ƙungiya mai albarka. To kuma a bana ma gashi kai ne ka sake wakiltansa ta na ita wannan ƙungiya mai albarka. To wani saƙonni ne wanda ake da shi makasudin abin da ya sanya ake neman wannan fatun layya?
To, bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda na riga na gabatar, wato wannan kamar abu ne wadda al'umma yanzu ya zama musu jiki ma. Amma babban abin da ake neman fatu da shi, ake hidimar addini ne ake da shi. Ana neman fatu domin gudanar da wasu abubuwa wadda za a yi domin ci gaban musulunci da musulmai baki ɗaya a tarayyar Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Cikin muhimman abubuwa wanda tuntuni sun yi suna amma wuce wajen har mutane sun saba, shine abubuwa da ya shafi abin da ya shafi Manara TV, Manara Radio da kuma MSIC, wato abubuwa da ya shafi wanda suka rasa gaɓɓai a jikinsu, hannu ne ko ƙafa, to da waɗannan kuɗaɗe ake yin hidima in aka sai da fatun ake gudanar da shi. To ga jigo uban tafiya shine ainihin samar da jami'a na Assalam Global University wanda take Jigawa a jihar take Haɗeji, jihar Jigawa. Wannan jami'a ita ce yanzu ma ta ɗauki idon mutane baki ɗaya. Banda wa'yancan ƙafafuwa da ake wanda talakawanmu suke amfana da shi, da musulmanmu da wanda ba musulmai ba. Ba ballantana kai maganan cewa sai 'yan aƙidan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A'a, wanda ba musulmai ba sun amfana da ƙafa na roba wanda ake samarwa. To saboda haka wannan yana daga cikin manya-manyan ayyukan da muke gudanarwa domin ainihin wato hidimar fata da kuɗaɗen da kuma ake yi da su na fata.
To akaramakallahu, kamar yadda ka faɗi ga irin manya-manyan hidimomin aikace-aikace da wannan ƙungiya mai albarka ta ke nema a wajen mutane, musamman waɗanda suka yi layya. To wannan akwai duk ta wannan fatun layya ne wannan ƙungiya take samun?
Ji lissafin irin kuɗaɗen da ake samu na fata, za ka ga duk a shekara bai wuce miliyan 100, miliyan 100 da wani abu. Amma idan ka ga ayyukan da ake na ƙungiya, za ka ga cewa waɗannan ayyukan da ake gudanarwa na ƙungiya, wannan kuɗin ba ma zai isa ba. To ka ɗauka kawai ainihin tauraron ɗan adam da ake yaɗa saƙonni daga tashan Manara TV a shekara nawa ne za ta ci? Ka koma ka ɗauko kuma a ce maka wannan jami'a da aka gina, wannan shekarar ko in ce satin da ya gabata mun tafi Haɗeja don gabatar da ayyukan jami'a. Yanzu a ainihin wato a tsarin ɗakunan karatu wanda aka gina guda biyu. Waƴannan guda biyu, tiyata guda biyu an kammala su, amma kuɗin da aka kashe wajen naira miliyan 300 da wani abu.
Wannan na guda biyun ne kawai. Kar kai maganan ainihin ɗakunan karatu da ake gigina, kar kai maganan su. Wa'yancan ne kawai ake neman kai magana a kai. To in haka ne za ka ga cewa kuɗin da ake tara na fata bai kammala ayyukan da ake na ƙungiya. Sai dai saboda kai ka amfana, ni in amfana, duk lokacin da aka zo aka sai da fatu aka samu kuɗaɗen, to akan kasa kuɗaɗen nan a kai su kowane ɓangare domin kai ma ka samu ladan wajen. Kai ka samu lada a Manara TV, ka samu lada a jami'a, ka samu lada a wajen MSIC. Amma ƙafa guda ɗaya kawai na wanda yake da laluran ƙafa nawa ake kashewa? Kila muna fahimtar wannan. To idan ko haka ne, to kaga ayyukan da ke gaba da ake da wannan kuɗin bai wadatarwa, sai dai abin da ka bayar yana shiga kowane ɓangare na samun wancan abin da malamai ke karantar da mu suka ce idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin, sai suka ce sadaqatu jariya, sadaka mai gudana. Kaga wannan kuɗin ta shiga. Au ilmun yantafa'u bihi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi, ko kai malami, ko kuɗin da aka bayar dan gina gun da ake ba da karatun. To kaga in kuɗin ka ya shiga, in ka rasu, wa'annan abubuwan da ka bayar na fatu sai su amfane ka a gobe kiyama.
To akramakallahu, kamar yadda kai bayani a bana ko muka yi bayani cewa kai ne kwamandan fatun layya na wannan shekara. To wani shiri ne kai ganin cewa ke jihar Kaduna ta riƙe kambunta na zamowa na ɗaya dangane da wannan, da kuma kira da za ka yi ga su musamman waɗanda suka yi layya?
To, a jihar Kaduna a waɗannan shekaru 13 da aka yi ana gudanar da wannan aiki na fata, jihar Kaduna ta zo na ɗaya sau 10. Sau uku Sokoto ta ɗauka. Sokoto nan ta ɗauka a shekaran da wannan shekaran da ta gabata da wancan shekaran duk ita take yi na ɗaya. Amma ba a yawan fatu ba. Tana yin na ɗaya ne idan aka sai da fatun a wurin kuɗi. Tazaran da muke da shi a fatu, kaga kamar a shekara ta 2023 muna da yawan fatu 19,558 A jihar Kaduna.
a jihar Kaduna.
Amma Sokoto tana da fatu 14,500 da wani abu. Amma me ya sanya mu gashi muna da 19 sai suka fi mu? To nan ne gun da kai mun tambaya wanda na ji daɗi. A nan wajen muna samun asaran fatu ne ya zama cewa yana zare a dalilin yadda mutane suke ɗaukan masu musu fiɗa a matsayin cewa wanda ba su ƙware ba, kawai 'yan a ba mu kuɗi. To a gunnan muke samun asara, sai ka ga an fasa fatu sama da 5,000. To idan ta tafi instead da ta yi darajan ana sai da fata 2,500, ita sai a sai da ita 250. An samu asara ko ba a samu ba?
An samu asara.
To a nan gun muke kira da mutane a wajen wannan tsari na wannan shekara na bana a jihar Kaduna ta ci gaba da riƙe kambunta. Wallahi in ka lura da wa kake ba fata, ma'ana yake maka fiɗa, kai sharaɗi da shi, in ka fasa ka fasa kuɗinka. In ya gama ka ɗaga ka gani ya gama. To in ana samun wannan, ina tabbatar maka fatunmu za su tafi cikin nagarta kuma su fita cikin darajarsu kuma su samu, mu ma mu samu kuɗi yayi yawa yayi daraja, mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin na ɗaya. Har yanzu ba a samu jihar da take mu jihar Kaduna mun sa tara fatu, sai a tara fatun jihohi guda 10 sannan su kai fatun jihar Kaduna ko sama, sannan su kai adadin fatun jihar Kaduna. Ba a taɓa samun tun da aka fara aikin fata aka samu jihar da ta keta jihar Kaduna a yawan fatu ba, ba a taɓa samu ba. Kuma masu yin layya sun taru suna da yawan gaske a jihar Kaduna. To saka wannan shine dalilin da muke ganin da wuya a samu, domin tazaran ma nawa ne? Wata za ka ba ta tazara jiha, ka ba ta tazaran fatu 17,000, 17, 17,000. To wanda muke kan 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 ɗin da ita wajen kuɗi, ba mu taɓa ba ta tazaran fatu ƙasa da 5,000 ba. Kila muna fahimtar wannan. Wannan ina faɗan shi ne a matsayin duk inda aka tura ka aiki kana alfahari da inda ka je aikin a ga nasarar abin da za a samu. To kar a gadin ina jihar Kaduna, a'a, a matsayin ina alfahari da inda aka tura ni aiki ne in ga an dage an jajirce an samar da ayyukan abin da ake so mu ma, domin wannan rige-rigen da wannan ainihin wato kamar mu ce musabakar a ya halasta, domin za ka yi musabaka ne akan ka tsere wannan gun tara wani abu na alkhairi. To saboda babban abin da nake nema a wannan shekara, jama'an jihar Kaduna, mu mai da hankali kan su wane ne za su yi mana fiɗa.
Lallai idan muka samu al'umma na ƙwarai suka yi mana fiɗa nagartacce, ba su ɓata mana fiɗa ba, to tazaran da za mu samu na miliyoyin kuɗi yana da yawa. To abin da yake burge ni, kar ku ji an ce kuɗin da za mu samu yana da yawa. Ni a matsayina na kwamandan fata, iyaka in karɓi amanan fatan ku tun daga matakan da kuka tara in kai ta zuwa ga Kano. In je in zauna in tabbatar da fatan nan ta shiga zuwa ga gun da aka so a ɗaura ta. Kuɗin da aka lissafa ya zama haka, wallahi ni ba ni ganin kuɗin, amma ina ganin sa a lissafe. Nan take wanda ya sai fatan nan zai tura ta zuwa ga asusun ainihin majalisar ƙungiya ta ƙasa. Kuma abin da zai burge ka, ba a taɓa taɓan asusun nan, ba mutum da yake sainin ba. Ran da aka zo aka gama aikin, majalisar ƙoli za ta zauna, ga kuɗin da aka tura zuwa ga asusu na fatu, ya za a yi da su? A nan za a kasafta su, kuɗi kaza a tura su Manara Rediyo, kuɗi kaza a tura su Manara TV, kuɗi kaza a tura su jami'a, ban kuɗi kaza su kai su wajen MC. Kila muna fahimta? To yin wannan abubuwa take an yarda, an yarda, approve, approve, dan da nan sai a tuttura. Kawai ta shiga asusun ɓangaren wannan, ta shiga asusun ɓangaren wannan, babu wani wanda yake amfanuwa da naira ɗaya daga cikin wa'ancan abubuwan da aka tara sai al'umman musulmi da kowa ya ba da gudunmawar shi zai amfana. Yanzu kamar jami'ar, ai ba wanda za su yi aiki a wajen dole sai Ahlus sunna, sai yan izala. A cikin da za su yi aiki a gun babu wanda ba musu, akwai wanda kiristoci za su yi aiki a jami'ar. Yanzu ma a cikin masu ginin ma za ka ga wasu yan kwangilan wanda ba musulman ba ne. Ashe kowa zai amfana da wajen, kowane irin aƙida kake. A nan ina kira ga ainihin masu aƙidoji manya daban-daban, idan ka gamsu da cewa ka ba da gudunmuwanka gun da za ka tsinci abinka gobe kiyama, kai ma in ka gama ka ɗauka ka je ka kai gun da ake kaiwa. Daga nan wajen sai ka ga mun tsira tare, mun gudu tare. Gobe kiyama ka ga mu mun tashi a cikin gun da ba mu zata ba. Wannan shine.
To ranka shi daɗe, kamar yadda gashi ka ɗauko bayanai wadda kuma masu sauraro ba za su so a ce abin ya yanke ba, tunda ana faɗan irin aikace-aikace da nasarori ne da ake samu daga wannan ƙungiya mai albarka. To gashi ka zo a matsayin kwamanda. Akwai tsarin da kai ne wanda tun daga ƙasa wanda ita uwar ƙungiya ta aiko ka da shi, wadda za a sanar da su musamman al'umma gabaki ɗaya domin samun wannan nasara, ba da gudunmuwan fatan layyansu?
Akwai saƙo. Saƙon da aka turo mu da shi, wanda kuma kowanne shi ne muke bayarwa a duk shekara, shine na farko, ka tsarkake niyya, ka yi aikinka don Allah. Wanda zai yanka layya, abin layya ai ibada ce. Ladan da yana nema zuwa gun wane ne? To ka tsarkake niyyanka gun kai wannan abin zuwa ga inda ka yadda da ka kai. Mu sani duk ƙin ƙaunanka da ka tura kai fatanka ko wani fahimta naka kan aje a gudanar da aikin Allah, a shekaru 13 nan da ya wuce baya, baka san inda fatan ma naka ke zuwa ba. Ƙungiyar Izala ita ta yi ƙoƙarin ya za ta yi tsarin wannan fatan da take salwanta. Wallahi akwai wanda in an gama fiɗan nan fatan yake lalacewa. Bai ma san da aka yi da shi ba. Ko kuma wasu daga cikin 'ya'yansu su ɗauka su je su sayar. Kai ba a halasta maka sai da wani abu daga cikin abin da ya zama na naman layya ba, ko wani abin da kai layya a kan shi ba. An ce ka rabar da shi ne ga sadaka. To ka tsarkake niyyanka, ka ɗauki wannan dabba ko ka ɗauki wannan fata ka kai shi gun da aka ce ka kai. Na biyu, saƙo na biyu shine mu tabbatar da cewa an yi aikin fatan nan ga wanda ka ba aikin fatan nan ya yi shi lillahi. Kar ya zama saboda ya san ba shi za a sayar ma ba, sai yana gama yin fiɗan kaf sai ya fasa tsakiya. To a nan wajen shine mun faɗi maganar da na faɗi ɗazu. Mu amfani da wannan, mu nuna ma duk wanda ya fasa mana fata, wallahi ba za a biya shi kuɗin aikin shi ba. Domin a matsayin ya iya ne na ce kai mun fiɗa. Kuma ka yadda ka iya, kamar ka ɗauki kan lafiyanka ne, ka kira mai yankan ƙumba, ka iya na ka iya, in ka yanke ni fa akwai matsala, sai ce na iya. Kaga wannan daban. Amma wanda za ka zo ka gan shi kawai a hanya ka zo ya maka, ko kai irin abin da na Idi Wanzami. Ai da ana wa faɗan waƙan Idi Wanzami, ai wanda aka zo ma askin, ai da ihu ya ƙare. Ana wasa abu kamar za a yanka sa. To kaga a nan gun kai ka san cewa wannan wanzami bai san abin da yake ba. To haka nan wannan mai fiɗa 'yan haye, in ba ya ƙware a kai ba ne, 'yan neman kuɗi ranar sallah, to kar su zama a kan fatanmu ne za su nemi kuɗi don asara suke sanya mu.
To alhamdulillahi, wato kamar yadda kai wa'innan bayanai, akwai Al'ummomi da suke bin mu cikin kuma 'yan agaji, musamman ta shafinmu na Facebook. Akwai wanda ya turo yawan fatin da aka samu ma na jihar Kaduna na 2023, yake cewa an samu fatu 19,558.
Takwas.
Sannan sai yawan kuɗi an samu kusan to miliyan 1 kenan ko? Da kuɗi ne dai masu yawan gaske abin da aka samu. To abin da yake shi yana ƙara janyo hankalin mutane ne domin a ƙara ƙarfafa musu gwiwa, kuma a faɗa musu cewa akwai wakilai ne da kuka tsara wadda za su yi aiki a wajaje, musamman masallatayya, tun daga anguwanni har zuwa kila wajen da kuka ware wanda za a kai su fatan.
Wato tsarinmu yana nan a yanda tsari ni a matsayina na wakili na ƙasa. Muna da shiyoyi da muka sanya ake tara wannan fatu. Bari mu fara da shiyar da muke magana yanzu a wannan shiya ta ɗaya. Idan ka zo, mun kasa shi tsari biyu. Akwai ainihin masallacin Hanwa wanda ana tara na ƙananan hukumomi kusan guda biyar a nan suke tarawa. Ni ba zan ambata ƙananan hukumomin da suke tarawa ba ni domin shiyar na zo a matakin ƙasa ne. Ni dai na san cewa muna da shiyoyi guda biyar. Na farko shine muna da shi a masallacin Hanwa. Na biyu muna da shi a masallacin cikin garin Zaria wanda ake ce ma masallacin Abdullahi bin Abbas. Tana nan a Madarkaci, ina masallacin ƙungiyar Izala. Sa'ilin nan kuma muna da santa babba wadda take Kaduna a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi wanda take Kawo, wanda hedikwatan ƙungiyar Izala take wajen. Nan ita ma santa ne da ake tara na ƙananan hukumomi daban-daban, har Birnin Gwari ma nan take kawowa. Sannan muna da santa da ake tara waɗannan fatu a ainihin wato Kafancan Jama'a, wanda nan gun idan aka tara shi ne na ƙananan hukumomin da ke kudancin jihar Kaduna. Nan suke tara, wanda suke kawowa su ma nan a haɗa su gaba ɗaya a ainihin wato nan masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da take nan Kawo a cikin garin Kaduna. Waɗannan shiyoyi guda huɗu manya su ne wanda muke da su a mataki na ƙasa. Amma a mataki na jiha, dukkan masallatan Juma'a da ke jihar Kaduna na ƙungiyar Izala, to suna nan sun sanya wakilai a masallatan, kuma kowane masallaci sun sanya ɗan agaji da receipt. Kar ka ba da fatan ka ga wanda ba waɗanda aka sanya su aikin nan ba, in ka zo ka ga ina receipt. In dai ƙungiyan kake so ka ba, to ma'aikatanta suna nan tun a matakan ainihin masallatan Juma'a da masallatan Hamsu Salawat, wanda su 'yan masallatan Hamsu Salawat su za su tarkato su kawo masallatan Juma'a da suka zama santoci. Saboda haka maganan da nake nuna ma al'umma, mun yi tsari mai kyau tun daga matakin gunduma har zuwa matakin division, mata ƙaramar hukuma, har zuwa mataki wadda za ta zo ta jiha. Sa'in nan kuma a jiha wanda ya zo a matsayin wakili na ƙasa kamar ni da aka turo, in tarkata fatan ku duk cikansu wanda kuka tarkata, in wuce da su zuwa ga inda aka ce in je in kai. Idan na je sai an ƙidaya shi a gabana ɗaya bayan ɗaya, shin ya kai wannan abin da aka ba mu wannan na ɗauko daga ƙananan hukumomi? To ya kai, sai a sa hannu a bani, sannan a keɓance a fitar da wanda yake mataki na ainihin wato abin da ya shafi zare, da wanda ya je mataki na ɗaya, da wanda ya fatan da ya je mataki na biyu, domin kowanne a waɗannan matakai akwai kuɗin shi na fata. A lissafa in tabbatar da kuɗin na ya kai, a tura kuɗin na a idona, a bani takardar shaida na an shigar, in yi gaba. Shikenan na kammala, sannan dawo zuwa ga iyali.
To a wannan aiki yakan ɗauke ku aƙalla kusan kwana nawa?
To yana daga cikin tsarin irin kwanakin da aikin ya ɗauka. Amma mafi ƙarancin aikin idan ka fara tun ana gobe. Yanzu in kaman aikin ne, ai tun yau mun fara. Yau ko sallar nan sauran kwana 20 da wani abu. Amma tun yanzu mun fara aikin tun daga ran da aka ce kai kwamandan fata ne, za ka soma tsarin a jihar da aka tura ka, wani tsari ne za ku gudanar. Lokacin da ba a jihar Kaduna nake ba, kwana 2 ko kafin kwana 3 kafin sallah na bar gari na. Zan tafi can gun mu zauna mu kewaye local government, ƙananan hukumomi, mu ga wani tsari za a yi, wani dama za a bayar a samu nasarar abubuwan. Amma yanzu da nake jihar Kaduna, jiha ta ce daga Zaria, to mafi yawanci a sallan Idi ba ni a Zaria. Ni rabona da yin sallan Idi a Zaria ko na manta. Daga nan ne zan tashi Daga Zaria in tafi babban headquarter da ake tara fatun na jihar Kaduna, in je in zauna domin nan in bar wakilai. Daga can za mu haɗu da waye ciyaman fata na jihar Kaduna, da shi za mu riƙa kewaya ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi, mu riƙa zagawa muna duba halin da fata ke ciki. To a taƙaicen taƙaitawa, idan ka samu aikin ka yayi kyau, za ka iya fara aikin ana gobe sallah ko daga ranar sallah zuwa ran da ka gama ka ɗauki kwana 5. Kila mun fahimci wannan. To amma akwai fa wanda fa jihar da za su zo ta iya kwana 10 bata gama kiliyarin aikin fata ba.
Na fatun.
Na fatun. Kwamandan fata ya kwana 10 ba shi a gidan shi, bai gama aikin fata ba. Amma mu Allah cikin ikon sai jihar Kaduna, saboda kyakkyawan tsari da muke da shi da kuma shugabanci da muke da shi a mataki na jihar Kaduna na ƙungiyar Izala, da shi daraktan agaji na jihar Kaduna, da shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna, duk cikansu sun ba mu goyon baya. A kwanan nan ma an yi taro wanda suka gabatar da ni, duk da a matsayin ni ɗan jiha ne, amma an yi taro har kwamitin fata na ƙasa sun zo sun ziyarce mu a gun taron nan, kuma sun gan mu, kuma aka gabatar da ga wanda aka ƙara turowa a bana a matsayin kwamandan fata a wannan jiha. Muka yi jawabai, muka tura saƙonni, aka raba receipt zuwa ga hannun kowane shugaba da kuma da darakta ko in ce shugaban agaji na kowace ƙaramar hukuma, suka je don su fara aiki. Na san aikin nan yayi nisa. Akwai tambayan da wannan wanda ya turo ya yi min wani matashiya. Matashiyan da ya shi ne ba fatan ne kawai ba. Akwai receipt da aka kawo wanda idan ba ka yi layya ba, to kai ma ba a bakka a baya ba, ka aika da kuɗinka domin ba da kuɗinka a yankan maka receipt. Zai ka ce, to wanda ya layyan ba zai iya sayan receipt ɗin ba? To in ma kai layyan, in kana da iko ka sayi tushen receipt ɗin gaba ɗaya a baka. Za ka ga tushen receipt ɗin guda ɗaya naira 100 100, guda 50 a ciki, nawa kenan? 5,000. Ka miƙa 5,000 a baka tushen receipt ɗin, sadakatin jariya. Na tabbatar akwai wanda zai iya sa data a rana na 5,000. Akwai wanda zai sa data a kwana 2 na 10,000. To wannan ka sai tushen receipt ɗin a 5,000, a haɗa wa'annan kuɗaɗen a gwama su da wa'annan a je a kai. Kuma muna godiya ga ainihin wato al'umman jihar Kaduna. Akwai al'umman da suke ba da gudunmuwan a gishiri domin wannan fatan ta inganta. Wallahi duk wanda yake ba da wannan, ba za mu iya nuna godiyanmu a fili har ta ishe shi ba. Godiyanmu yana nan gobe kiyama, a nan ne zai gani, domin ba mu ya ma ba, yayi ne domin a taimaki addinin Allah. Kuma duk wanda ya yi wannan, ai malamai ranar na ji suna karantarwa. Domin ka san idan mun zauna ana karatu muna ji. Sai Allah mai girma da ba malam da ya karantar da mu yake cewa Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Sai ce to tu'minuna billahi wa rasuli, ya ce wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kaga bi amwalikum da dukiyanka ne zaka yi. Wancan ba sai na fassara ba domin kaga malamai ne ke fassara gun, amma na iya maganan kan dukiya tunda na ga fassaranta. Sai aka ce bi amwalikum, da dukiyanku, sai aka ce wa anfusikum, sai aka ce da kawunanku, sai aka ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi yafi alkhairi a gare ku in kun zama ne masu sani. To kaga duk wanda yake neman gobe kiyama ya ga sakamako, to ya sa dukiyarsa a irin wannan harkar kuma a yi ma da shi. Duk dukiyanka a yi da kai. Mu gashi mu da mu ba mu da dukiyar, amma muna da ƙarfin da za mu yi. Muna godiya ga Allah da ya ba mu ƙarfin da za a je a yi da ƙarfinmu. Kuma in mun ɗan samu wani abu a juna mukan ɗan bayar. Mu ma mu ce ga namu. Domin duk shekara ai kakan yi layya. Iyalanka ma na yi a matsayinka na ɗan agaji. Kana ce ɗan agaji bai layya ne? Yana yi. Ko a shekaran farko abin da muka tara domin wannan naira naira da aka ce a ba da gudunmuwan kuɗi, mun tara sama da 30,000 ne. Kuma haka muka miƙa namu gudunmuwan. A matsayin mu ma muna ɗan yi, mu yi da ƙarfinmu kuma mu yi da kuɗinmu. Ko ba haka ba ne? To domin aka ce mana in muka yi wannan mu ma za mu samu sakamako mai kyau gobe kiyama. To wanda ya mana wannan matashi Allah ya saka mishi da alkhairi. Na'am.
Alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, muna sauraron wannan shiri ne kai tsaye ta da kwamandan Fatun Layya wanda National ta turo zuwa jihar Kaduna, kuma za ku iya bibiyar mu a wannan shafi namu na Jibwis Kaduna State Directory. Za mu zuwa ɗan lokaci kaɗan za mu buɗe lambobin wayan mu, kila za mu iya samun wanda za su kira kan namban waya 08065360728. Zan maimaita: 0806536.
0728. Ga wasu saƙonni da muka samu daga wasu bayan Allah wanda suka yi fatan alkhairi. Na farko akwai matashin sunna daga jihar Gombe, ya ce Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Malam Shu'aibu Sale Abubakar, ya ce masha Allah, Allah ta'ala ya taimaka ya ƙara jagoranci. Sannan akwai Ahmad Bello Sardauna, ya ce Allah ya bada lada oga.
Muna godiya.
Sannan akwai Sharehu Aliyu Kargi, ya ce masha Allah, muna kuma kallon ku ne daga Kargi, a Lere Local Gamman jihar Kaduna, Najeriya. Sannan akwai Malam Abdulrazak Adamu Haruna, wanda shi ma ya yi fatan alkhairi daga jihar Nasarawa. Sannan akwai Malam Jabir Zubairu Aljasawi, wadda shi ma ya ce bayani yana fitowa filla-filla ƙwarai yadda ake so. Sannan akwai Malam Abdulrazak Adam, shi ma ya fatan alkhairi. Sannan akwai Malam Idris Ishaq, shi ma ya ce Allah Ubangiji ya bada lada ya kuma yi jagora.
Amin.
To kafin mu sami wayanda za su kila kira waya ko kuma turo saƙonni na tambayoyi, kila akwai abin da ni ban iya tambayan ka ba za a iya kamata a ce ka
Wato a gurguje ina so in ɗan shajja'a ainihin ƙananan hukumomi da suka gudanar da aiki. Ina so in yi kafin kulle yanzu dai zan ba da rahoton fata na shekara 2023 kafin na ji na bara da ya yi abu, don mu shajja'a mu gane cewa an samu ƙarin nasara. A kaga kamar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Allah a shekara ta 2023 ita ta zama na ɗaya wajen tara fata, ta tara 2,714. Ƙaramar hukumar Zaria ta zama na biyu, ta tara 2,506. To na'am.
Assalamu alaikum. Muna tare da wane?
Na tare da da Haruna.
No, Malam Adamu Haruna daga ina?
Nasarawa.
To alhamdulillahi. Oga yana jin ka.
Traffic officer da Dead Group Chief.
Na'am, to alhamdulillah, wakilin Fatun Layya na ƙasa wanda aka turo jihar Kaduna yana jin ka.
Na kira ne, na ji daɗin wannan shirin dama, kuma na ga sanarwan a group da aka yi na jihar Kaduna. To na kira ne saboda muku fatan alkhairi. Wannan shiri ne gaskiya wanda ya kayata da ni sosai. Tun lokacin da na ga sanarwan da safe nake ta shauƙin Allah kai mu wannan lokacin. Ina yi muku fatan alheri matuƙa. Ina kallon ku live yanzu haka daga jihar Nasarawa.
To alhamdulillah, muna godiya Malam Adamu. Ya Nasarawa?
Allah saka da alheri masa.
Wani ya ayyuka?
Alhamdulillah.
A gai mana da mutanen Nasarawa, muna godiya.
Insha Allah ga.
Masha Allah. Amin, amin.
To masha Allah.
To haka nan wanda ƙaramar hukumar da ta zama ta uku ita ce Igabi, ta kawo fatu 2,027, matsayi na uku. Matsayi na huɗu ƙaramar hukumar Sabon Gari ta kawo 1,683. Matsa wanda ta zo na ta biyar ita ce ƙaramar hukumar Kubau, ta zo da 1,335. Sai mataki na shidda ƙaramar hukumar Giwa, 1,272. Sai mataki na bakwai wanda ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta kawo 1,056. Sai ƙaramar hukumar Kauru ita ce ta zo matsayi na takwas da fatu 890. Sai ƙaramar hukumar Lere wadda ta zo a mataki na tara da fatu 858. Sai mataki na tara, ko in ce mataki na 10, ita ce ƙaramar hukumar Ikara, ta kawo fatu 841. Sannan kuma wadda ta zo na 11 ita ce ƙaramar hukumar Birnin Gwari, duk da kasancewar rashin tsaro a wurin, amma ta kawo fatu 799. Allahu Akbar. Sai ƙaramar hukumar Kagarko a matsayi na 12 ta kawo fatu 567. Sai kuma ƙaramar hukumar Jama'a ta kawo fatu 486 a matsayi na 12. Sai ƙaramar hukumar Makarfi ta kawo fatu 473 a matsayi na 14. Sai ƙaramar hukumar Soba ta kawo fatu 448 a mataki na 15. Ƙaramar hukumar Kaciya ta zo mataki na 16 ne da fatu 410. Sai ƙaramar hukumar Kudan ta zo da fatu 380 a matsayi na 17. Sai ƙaramar hukumar Sanga wanda ta zo a mataki na 18 da fatu 272. Sai ƙaramar hukumar Cikun wanda ta kawo fatu 253 a matsayi na 19. Ƙaramar hukumar Kajuru ta kawo fatu 111 a matsayi na 20. Sai ƙaramar hukumar Zangon Kataf wanda ta kawo fatu 83 a matsayi na 21. Sai ƙaramar hukumar Jaba wanda ta kawo fatu 64 a matsayi na 22. Ƙaramar hukumar Ƙaura ita ce ta zo mataki na 23 da fatu 30, wadda duka in ka tara shi ne ba mu jimillan fatu 19,500.
558 a shekara ta 2023, wanda nan gaba zan bayyana na shekaran bara, sai mu ji nasarar da aka samu wadda wata ƙaramar hukumar ta dage ita ma sai ta matsa, to kuma sun mammatsa ɗin. Ina fatan mun fahimci wannan. To Allah mana jagora.
Alhamdulillah. To ranka shi daɗe, kamar yadda muke tattaunawa kan wannan abin da ya danganci fatun layya. To kuma wani kira wannan kai kake da shi a matsayin wakilin national ga masallatayya tun daga hamsu salawati zuwa na masallatayyan Juma'a, wanda haɗin kan da ake neman su ba da domin in aka samu wancan nasarar, nasarar mu ne gabaki ɗaya, wani kira ne kake da su?
Wato kiran da nake shi jama'a, akwai wani abu wanda yake bani ya ban mamaki. A shekarun nan 13 da aka yi ana tara fatan nan, wallahi tallahi akwai masallatai da yawa wanda ma fata ɗaya idan sun ce a kawo musu ma ba a kawo musu. Ba su san ma inda za su yi da ainihin fatar ba. Gaba ɗaya za su yi da fatan ba su sani ba. Amma abin da zai ɗaure maka kai shine, wai yanzu da aka ga nasarar abin, ƙungiya na cimma nasara akan komi da komi, shine wai suka fara neman cewa waɗannan fatu a zo musu da shi. To wannan ba ƙaramin abu ne wanda ya bani mamaki ba. To roƙon da nake ga masallatai na ƙananan hukumomi, don Allah da su taimaka su zama cewa fatin da za su dinga kawowa, su dinga miƙa ma ƙungiya. Ko da wani irin aiki kike da shi a matakin da kike so ki yi na masallacinki, wallahi haɗa kai domin gudanar da wani aikin ba ƙaramin alheri ba ne. Kauce ma irin wannan alkhairi kuma ba ƙaramin matsala ba ce. Saka roƙon da nake ma al'umma, don Allah da mu ji tsoron Allah, mu dage, mu mai da hankali akan cewa shugabanni da suka yi kira, ka ba da haɗin kai a kai, wallahi da za ka kwashe fatin kaf da ka ce a baka aka zo aka baka, wallahi aikin da kake so ka yi ba zai yi ba. Sai dai a bakka da faɗa da ainihin wato mamunka su ce mun tara fatu ba mu ga abin da aka yi ba. Amma idan ka tara ka bi umarnin shugabanci, ka yi ɗa'a ga Allah, ka yi ɗa'a ga manzon shi, kuma ka yi ɗa'a ga ainihin wato shugabanni. Kamar yadda na ji malam ya biya ran nan, ya ce ne ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. To wannan shugabanni namu muna musu kyakkyawan zato da wannan tsari da suka ɗauko mana. Ai da ba su kawo tsarin ba, kai baka kawo tsarin a wurinka ba. To yanzu me ya sanya kake neman shaiɗan ya shige ka? Yin wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Ina kira ga 'yan uwa da su dage tun daga masallatai duk jihohin da ake ji na. Yanzu ni kwamandan jihar fata ne na jihar Kaduna, amma gashi a tarayyar Najeriya da ma wasu ƙasashe na Afirka suna ji na. To ina roƙo da wannan damar da bakin sauran kwamandojin fatu na jihohi, don girman Allah a ba su cikakken goyon baya, a ba su tsari mai kyau ya zama masallatai sun tara waɗannan fatun domin a samu nasara. Kwamandan da aka turo shi wajen ku wallahi ba shi ne zai kai wannan fata zuwa gidan shi ba. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala kai mana jagora.
To amin. To masu kallon mu da sauraro, muna gab da mu ja labulen wannan shiri.
To ina roƙo don Allah kafin a ja mataki wannan abun nan ɗin, a bani dama in biya na shekara 2024 a gurguje.
Insha Allah.
A shekaran da ta gabata 2024, na so a gane nasarar da aka samu. A wancan shekara na ce an samu fatu naira guda 19,580. To da samun nasara sai aka samu 19,907. Kaga an samu ƙarin fatu 400 ko? To ƙaramar hukumar da ta zama na biyu a shekaran da ya gabata, sai da ta dage ta dawo matsayi na ɗaya, ita ce ƙaramar hukumar Zaria. A wancan lokaci ta kawo fatu 2,000 ne da 500 da wani abu. Ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, ai ta Arewa, ta kawo 2,700 da wani abu. Amma yanzu a gurguje. Na'am.
Kira mun samu.
To na'am.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna tare da wane?
Muna tare da Abdulkarim Jibril daga Lere Local Government.
Na'am.
Tashi ne.
Lere, Allah, barka da shigowa.
Yawa, ina godiya kuma na yi farin ciki game da wannan aiki da kuke yi.
Na'am.
Yawa, tambaya ne nake da shi kamar haka.
Na'am.
Matsayina na wanda yake tara fatun layya ya kai gaba, kamar yadda na ji kuna bayani fatan da ta samu matsala. A bani ya yake in karɓa ko kuma in maida masa?
A ba ka da ikon ka mai da shi, saboda wannan bawan Allah ba da kai shi ya yaga ba. Duk ran da wani bawan Allah zai kawo sadakan abu ya kawo, sa'in nan kuma ya zama cewa kai ka ce ba mu son wannan, ba za ka daɗa mishi rai ba.
Ka sa mata gishiri, ka turo ta zuwa inda za ta zo. Mu ma inda kuka ba mu haka za mu kai ta can. Ko da ₦50 aka siya, ya shiga cikin wanda ya samu lada.
Allah sarki.
Muna godiya.
Na'am, to a gurguje, kaga karamar hukumar Zaria ita ta zo biyu da wancan ko? To a shekara ta 2024 ta zo na ɗaya da fatu 3,386. A yanda karamar hukumar Kaduna ta Arewa ita ta zo na biyu, kaga sun ta je na biyu a maimakon na ɗaya, shine ta kawo 2,297. Kaga anan an huɓɓasa, an ɗaga. To haka nan ƙananan hukumomi da dama. Birnin Gwari ta kawo 703, Chikun ta kawo 292, Giwa ta kawo 1,779, Igabi ta kawo 1,371, sai kuma ƙaramar hukumar Ikara ta kawo 826, sai Jaba ta kawo 67, sai ƙaramar hukumar Jama'a ta kawo 510, kaga ta ɗaga. Sai Kaciya ta kawo ainihin wato fatu 295, sai kuma ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta kawo fatu 570, Kagarko kuma ta kawo 465, sai ƙaramar hukumar Kajuru ta kawo 112, sai Ƙaura ta kawo 17. A nan ita Ƙaura ta yi baya, a wancan ta kawo 30 ne. Yawwa, sai ƙaramar hukumar Kauru ta kawo 1,102, sai Kubau ta kawo, ƙaramar hukumar Kubau ta kawo 1,732, sai Kudan ta kawo 476, sai Lere wanda ainihin sakatarenta wanda yake tara fatu ya sauka yanzu ya kawo 711, sai ƙaramar hukumar Makarfi ta kawo 612, sai ƙaramar hukumar Sabon Gari ta kawo 1,569, sai Sanga ta kawo 331, Soba, ƙaramar hukumar Soba ta kawo 573, sai Zango ta kawo 111, daidai da abin da ta kawo bara. Kila muna fahimta?
Ba a sami.
Eh, to saraka muna godiya ga ainihin wato wannan aiki da suke yi. Abin da ya sa na ƙara bayyana wa'annan don su ƙara jajircewa. Wannan musabaka game da tara fatun ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kai wanda kake kan aikin, ka ga ɗan agaji yana murnan lokacin ya zo, wallahi shi zai ci da kanshi, kuma waɗansu wanda suke ci da su ‘yan kaɗan ne. Kuma ka ga lokaci ne ba zai samu ba, amma yana murna ya bada gudunmuwar shi gun tara aikin. Kuma yana zuwa ya kawo santa, sai ya godiya ya ce ku Allah ya dawo da ku lafiya. Ya kama hanya ya tafi abinsa. To 'yan agaji da shugabannin ƙungiya da shugabannin majalisar malamai, muna roƙonku na kowane mataki na jihohi da mataki na ƙananan hukumomi, musamman jihar Kaduna yadda nake kwamanda a kai.
Ga wani ya kira, an samu.
Yawwa. To na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna tare da wane?
Mai magana Musa Yunusa Muhammad.
Na'am.
Mataimakin sakatare na jihar Kaduna.
Na'am. To, kwamandan Fatu yana jin ka kai tsaye.
To, ina ma kwamanda barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Na muna godiya, barista.
Sannan kuma ina mishi barka da zuwa jihar Kaduna a matsayin shi na kwamandan Fatu.
Na'am.
Abin da nake so in yi magana a kai, ranka daɗe, shi ne.
Na'am.
Muna ta ƙoƙarin mu ba da shawara dangane da yanayin yadda ake karɓar fatu a jihar Kaduna ko a Najeriya baki ɗaya.
Na'am.
Muna neman ƙasa ta ba da wani room, wato wani dama da za a sauƙaƙe ayyuka daga karɓan fatu zuwa sai da su.
Na'am.
Cewa a ba kowace jiha dama ta sai da fatunta a inda ta tara, za a samu wasu fa'idoji ƙwara biyu.
Na'am.
Na farko, fa'idar farko shine gishirin da ake bayarwa za a dakatar da ansar shi daga ƙasa ko kuma daga jiha. Kuɗin shi an yi saving ɗin shi. Abu na biyu, kuɗin mota da ake bayarwa a kai fatun nan kamfani, shi ma za a samu saving ɗin shi ba tare da an ba da shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma za a samu ragowar wahalhalu daga waɗanda za su tsaya gadin fata har su kwana ɗaya ko biyu. In aka samu mai siya nan take, a shirye yake siya wannan fatin. Ba ruwanmu da maganar zare ko babba ko ƙarama. Shi ya san yadda zai yi da wa'innan fatin nasa. In an tara a ranar sallah, ranar farko ya siya, rana ta biyu in Allah ya sa an samu ya siya, rana ta uku har zuwa ranakun da za a kammala ansar wannan fatu. Sai dai kawai ƙasa ta samu kuɗinta a hannun jihohi Ko kuma kwamandojin da aka tura a dunkule ba tare da strange ko wani wahala ba. Wannan shine shawarar da muke bayarwa. In Allah ya sa ta karɓu, in aka yi haka, muna ganin za a samu wannan natijas na rashin gishiri da kuma rashin kuɗin mota da za a kai wannan fatu inda za a sai da su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna godiya da wannan shawara. A matsayina na wakili na ƙasa, zan ɗauki wannan shawara an kai musu, duk da wakilan fatin suna kan wannan tsari, suna sauraron mu kai tsaye da wannan program da ake yi. To da yardan Allah za mu kai musu wajen a rubuce akan ga shawarwarin da muka samu daga wajen ainihin wato 'yan uwa abokan aiki. Allah ya saka maka da alkhairi. A ƙarshe shine nake magana ɗazun a matsayin shugabannin ƙungiya na jihohi da ƙananan hukumomi da shugabannin majalisar malamai da 'yan agaji, don Allah a ƙara jajircewa a wannan mataki a wannan shekara a daidai wannan lokaci mai nasara akan abubuwan mu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Masha Allah, mun gode da kasancewa tare da mu, kuma insha Allah nan gaba kaɗan za mu ƙara neman izini domin dasawa tun daga abin ya taso.
To insha Allah ina godiya, Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum
warahmatullahi. Ni karan kaina da kuma wakilin namu wanda yake ɗaukan wannan shiri kai tsaye, muna ma 'yan uwa fatan alkhairi, mu haɗu a shiri na gaba.